Ficewar likitoci a Najeriya, babu shakka abubuwa suna ta ƙara canjawa. Babu shakka yajin aiki da likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya suka tafi na gargaɗin kwana 5 ya ja cece kuce a Najeriya, musamman masana. Dr. Jamilu ɗaya ne daga cikin likitoci a Najeriya, inda ya shaida wa Hausa Bakwai halin da ake ciki da kuma yadda likitoci suke ficewa zuwa ƙasashen waje. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da shi a wannan lokaci.
To, a wannan yajin aiki ba abin da za mu ce illa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita gwamnati ita take da iko, ita take da fawa, ita take da doka a hannunta, take da yadda za ta sarrafa ma'aikaci idan a ƙarƙashin ta yake, domin doka ce ta kafa harkar lafiya a kowace ƙasa. Haka kuma a Najeriya doka ce ta kafa dokokin da ake gudanar da harkar lafiya a cikin ƙasa Najeriya. So da haka babu abin da za mu ci idan gwamnati ta yi yunƙuri don ganin cewar ta tabbatar da wata doka don hana likitoci fita wasu ƙasashen waje. So wannan gani ta yi cewa shine daidai a gare ta, amma abin da ya kamata shine gwamnati ta duba ta ga cewa tana ba waɗannan ma'aikata haƙƙunansu, tana ba su nauyin da ya dogara a kanta, ba ta ba su. Wannan ta sa dukkanin wani jami'i na lafiya a Najeriya sai dai ya yi addu'a ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a yanzu haka ana musu barazana za a ɗauki wanda za su yi aiki a madadinsu, kamar yadda ministan ƙwadago ke faɗa na Najeriya. Ya ka kalli wannan barazana?
Wannan ba sabon abu ba ne, domin mu mun fito daga ɓangaren ƙwadago, kuma mun san cewa gwamnati wadda ta shuɗe ko kuma wadda za ta shuɗe da ta baya ba wadda ba ta yi barazana cewa za ta kori ma'aikaci wanda ya shafi ɓangaren lafiya ba, ko kuma likitoci waɗanda suka ƙware, masu neman ƙwarewa. So da haka dukkanin irin waɗannan abubuwan, in dai aiki aka ɗauke ka a ƙasa Najeriya, ba ka da ikon aiwatar da wani abu wanda ko da doka ta baka dama ba za a baka aiwatar da shi ba. Wannan ta sa mutane suke saka wa a zuciyarsu cewa gwanda a ce sun bar aiki a ƙasa Najeriya.
Me yasa suke ficewa zuwa ƙasashen?
Domin su taimaki kansu. Domin gwamnati ba ta da hanyar da za ta taimake ka. Za a yi amfani da kai ne, a yi amfani da lokacinka da kuma damar da kake da ita, a yi amfani da kai, da ƙarshe idan wani taimako ya taso, babu gwamnati ba za ta iya taimakon ka ba.
A ci gaba da bayyana ra'ayoyi a Najeriya, wasu mutane da dama sun bayyana wannan yajin aiki da aka tafi abu ne da ike da ban takaici, musamman an daɗe ana yaje-yajen aiki a Najeriya. Ga dai kaɗan daga cikin wato yadda Hausa Bakwai ta samu zantawa da wasu daga ciki a jihar Kano Daban tarayyar Najeriya.
Da suke faruwa a ƙasar nan, dole 'yan ƙasar nan ta tirsasa suke barin ƙasar nan. Ba don komai ba, haƙƙinka za ka yi aiki ba zai fita ba, amma wani ƙwaya ɗaya sai ya laƙume abin da miliyoyin mutane za su rayu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne.
Ta'ala sai ya tambaye ta dangane da ainihin mulkin da take mana. Su idan ka kalli ɓangaren su, suna da 'ya'ya da matansu wanda gaba ɗaya ba sa iya ainihin duba, ba a iya duba lafiyarsu a ƙasashen nan misali, sai dai a tafi ƙasashen waje, saboda ainihin wato su wa'annan 'ya'yansu da matansu su ne mutane.
Kiraye-kirayen mutane da yanzu yayi nisa dangane da tsakanin gwamnati da wayannan likitoci. Babu shakka abin zura ido a zo a gani kowa za ta ƙare. Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.